Mawaƙi mai hankali annabi kaɗai zai koɗa. Ba ina inkarin yabon wani ba ne, amma ina kishin yabon wani ba annabi ba.
Bakka da annabi cikin mu baki ɗaya.
Idan kana da fasaha da zaka waƙe wane, to ƙyala wane waƙe annabi. Shi wanan ya fi ƙasan annabin da kansa balle kai. Allah isa magata an fahimce ta. Kana da zaɓaɓan kalmomi da zaka faɗa wane, to bar wanan ga yawa annabi, saboda wanan ya fi son a yabi annabi fiye da a yabi kansa, don ya fi son annabin fiye da kansa, ballantana kai. Haka alamar munafinci da mutum ke ganewa a kansa, in ana yaban wannan annabi ya dinga jin daɗi, in an fara yaban annabi ya yi tsaki, bai ji wannan daɗin ba. To shi da kansa ya fassara munafiki ne shi. Mai haƙuri ba haka ita ai. Ko mahaifinka ake yaba, kar ka ji daɗi kamar inda za ka ji ana koda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.